Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'abuta kallon mu da sauraron mu, an ɗan kwana biyu ba mu haɗu ba. Insha Allah yau kuma zan abun ganin zan ɗan taɓa ɓangaren kiɗa kaɗan. Insha Allah zan ɗan taɓa kenan ɓangaren kiɗa, sai ku ga yadda ake yin kiɗa insha Allah. Na san da yawa suna tambaya kullum ina aiki da Platinum, ina aiki da kowane irin suna. To da yake yawanci kun san in aka samu aka ɗan ci gaba, ba a ƙi a koma baya a ɗan waiwaye wani abu ba kuwa. Shi ma zan komo cikin ƙananan sononi wa'ancan da suka wuce irin 4, 6, 8, wani X3 da duk sauransu, zan komo bisa gare su don bisa kowane ina aiki insha Allah. Za mu ci gaba kenan, mu fara kamin mu ɓata lokaci. Kiɗan soyayya ne kenan zan yi da wani ya turo amshi yanzu kenan in mishi kiɗa. Insha Allah bari mu gani da mi zan fara. Bari in ɗauko Nexus ko kuma munan Faransawa mu ce Nexus. Insha Allah Nexus, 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 mi zan ɗauka a Nexus? To Nexus, kenan kamin nake fara yin wani abu, abun ga shinhiɗa ya kamata a ce na fara. Shinhiɗa ya kamata in samu in yi, bari in gani a nan ina samun da abin da zan shinhiɗa. In ɗan saita wannan, in saita wannan, in ɗan sauke su saboda to kenan kamin nan bari in saurari amshin. Saurari amshi in gani menene ya ce.
Ok, amin, amin, amin.
Mon bébé, mon bébé, oh mon bébé, ma chérie, ma chérie, oh mon darling. Inda kika bar ni, bébé, ina zan saka kaina.
Ok, ok, da ka ga na samu a haka na samu chord. Baby, mon bébé, mon bébé, mon bébé. Kenan sai in transposing. Shi kuma transposing a wannan kenan a nan ne wajen MIDI. In kuka zo nan ƙasa za ku ga MIDI. Kenan zan yi transposing. Mon bébé, mon bébé. Kun gani wanga ya haye. Be, mon bébé, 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 oh mon bébé. Ok, donc sai mu tai mu gani mu samu tempo. Ya yi gudu, bari mu gani nawa mu sa 100. Mon bébé, mon bébé, oh mon bébé, mon bébé, mon bébé, oh mon bébé, bébé, mon bébé, oh mon bébé. Mon bébé, oh mon bébé, mon bébé, mon bébé, oh mon bébé, mon bébé, mon bébé, oh mon bébé, mon bébé, mon bébé, oh mon bébé. To, kun ji yana ta bugawa kamar a cakule, daga piano na ne, babu matsala kenan yanzu da yake da sound card kina ne in na buga bari kamin nake gwada ku ji me yake. Za ku ji kamar bai tai bisa tempo ba saboda sound card kina ne yana da latti. Kenan sai na ɗan ƙara, sai na ɗan yi sliding kin shi haka da koda ɗa biyu. Sai mu zo mu yi quantize. To sai mu gwada na farko.
Wanda da an buɗe ba sai an taɓa komai, sai mu gwada sai mu ji in ya zama. Kenan shi ne wanga quantize kinmu, ba sai mu yi wani bincike ba. Quantize ne irin na Afrobeat haka. Bébé mon bébé, bébé mon bébé, oh mon bébé. Kenan na samu ɗa biyu, hawa da sauka, hawa da sauka. Kenan sai in mayar da su a nan. Sai in buɗe su, cikin su zan clicking saboda su buɗe. Kamar haka kenan zan yi clicking, in kuka diba akwai wanda bai nan ga wanda ba bisa wurin shi ba. Kenan ina so in gyara wani abu a nan ne zan yi clicking. Ta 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 tan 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 wala tan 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 tan. Kun ga haka na samu kwatiki na kenan haka. Oh mon bébé, mon bébé, mon bébé, oh mon bébé, mon bébé, mon bébé, oh mon bébé. Kin shiga raina, baby, kin shiga raina, mon bébé, mon bébé, oh mon bébé. Ok, kenan nan na samu shinhiɗa wadda za ta bani dama in abun ganin, sai in zo in ɗauko tsinciya. Kowa akwai yanda yake, shi yasa in kamar mutum ya ce a koyar mu da shi kiɗa, kun ga babu wata ƙa'ida haka da ke da kwai. Kuma kiɗa wani baiwa ne, wani abu ne wanda cikin ƙwaƙwalwar mutum haka ake haifan mutum da shi. Abun da kawai za a yi a ɗan gwada ma ƙabli da ba'adin abu, ina za ka shiga ka samu wani abu. Yawanci tsinciya yana amfani da tsinciya biyu zuwa uku. Yawanci ina amfani da wannan, ina amfani da wannan, ina amfani da wannan, saboda suna tare da duma wanda nake so haka. Kun gani? Yawanci kuma ina amfani da wannan. Ga sunan kala kala ne dai, don ga sunan duka abubuwan da ke da kwai nan wurin duka in kuka diba kawai kayan ganguma ne. In aka shiga cikin drum kenan, a cikin Purity ga yana drums kenan, da kun shiga nan duk abin da kuka taɓa kawai ganguma ne. Amma yanzu ni da wannan zan aiki. Kadda a mance ina zan yin sliding ne saboda sound card kina yana ɗan latti. Kenan sai na canza wannan. Ala, gashi nan. Duk da wannan ya yi yawa, amma so nake sai in na saka sauran abubuwa zan saita shi yadda za ku ji. Zan iya saita shi, zan kuma iya yin transposing kin shi, misali in hau da shi sama don ya hita daga cikin bass kamar haka. Saboda in samu in kammala ne shi yasa kuka ga na abun ga na bar shi ƙasa kwa. Yanzu sai mu yi kak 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 kak, sai mu zo wani wuri na inda babu komi. Kak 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 kak. Gashi nan ko? Kak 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 kak. Ok. Sai mu gwada mu ji. Ala, sai a cire wannan saboda ɗayan bai yi da kai ba. Kenan kun ga na yi copy, na yi doubling kin shi, na kawo cikin wannan, sai in yi bouncing.
Nan wasu abubuwa ne wanda ainihi wanda ya iya kiɗa ne yake iya shi gane wa'yanga abubuwan, amma duka a hankali in na koma ɓangaren kiɗa duka za ku gane wanga abubuwan guntu guntu kwa. Gashi na buga duma, shi ma sai a yi quantize, a yanke guntun da bai da cika ba, sai mu saurara. Ok. Wani ya ɗan kira ni, dole na tsaya. Tunda duma kun ga shi ma gashi yayi, da yake in kun diba nan yanka ɗaya ne, nan yanka biyu, shi kuma ɗa guda ne kenan, sai na yi copy kin shi gaba ya zama yanka biyu kamar haka. A tsaya kwamfuta. Ya zama haka, sai in ɗauke shi in aza shi yanda za su zo tsawon su ɗaya. Kenan nan kun gani ina iya kawai na ƙare da wannan a bakin nan. Yeah, oh mon bébé, oh mon bébé. Kin shiga raina, baby, kin shiga raina. Oh mon bébé, oh mon bébé. Donc ina ganin nan wanga na gama da shi. Yanzu yanda zan yi, bari da yake ina samu saboda ƙiwa. Abin da kawai zan iya kiran shi ƙiwa muke ce mishi misali. Tunda da wannan abubuwan duka zan iya buga su, amma da yake akwai abubuwa da ake ce ma loops, zan iya in shiga, tunda akwai loops loops ga su nan da na hahhaɗa wanda za su iya bani dama in yi aiki na. Zan ɗauko su duka sai in zuba su nan, sai in jira. In na jira kun ga duk su duka ga su nan sun zo. Yanzu sai in saurare su guda guda. Amma nan nake so ku maido hankalinku saboda su loops kin nan, kun ga yanzu ina nan ga kiɗa ne, tempo a 100 ne nake nan. Su kuma loops kin nan kowane akwai yanda yake gudu, wani yana gudu 140, wani yana gudu 80 da wani abu. Kai kuma kana buƙatan a Sonar Platinum, shi ne amfanin ma Sonar Platinum, dan shi ɗaya ke yin wannan abun. Daga shi ne sai irin su BandLab abun da ya gaba. Kamar kuna buƙatan sai ya bi wanga tempon kawai yayi kamar dama nashi an kai, irin kamar masu aiki da FL sun san abin da nake magana kan shi. Kenan shi ne sa yake wannan yake da amfani ko da ba tempon su guda ba. Misali yanzu sai mu saurari wanga na farko. Bari mu zo mu saurari na farko. Kun gani gashi nan ya bi tempo daidai, ga abin da ya sa ya bi tempo. In na taɓa shi kamar na yi selection kin shi haka. Kenan sai in zo na inda aka sa clip. Ko ma wani irin abu ne, in kalangu ne, in me abin da kuke so ya bi kiɗan ku, sai ku zo na inda aka sa clip. In kuka zo sai ku zo inda aka sa groove, ga yanan groove clip, sai ku taɓa groove clip. Page page ne, ga abin da ake sa nan looping, shi ɗaya ake marking, gashi gashi nan. Ko da ya haice haka gudu ko kuma bai kai haka gudu ba, kuna taɓa wanga wurin kawai zai koma a gudun daidai tare da tempon kamar dama na aka buga shi. Kenan sai in maido shi nan, sai mu ɗan saurari da shi da abin da na buga ɗazu. In kun ga saurara ai kiɗa ko yanzu yana waƙuwa ko? To yanzu sai mu ɗebe wannan duka, in ɗebe su sai mu komo ga na biyu shi kuma mu saurare shi. Kenan saboda mu tabbata sai mu sa mishi haka. Kun gani ya cakule, amma in muka bar shi da kanshi ma sama tempo yake, tun dama 100 aka buga shi. Shi yasa da kuka taɓa, da na taɓa can sai kuka ji ya cakule. Da yake 100 aka buga shi dama, kun ga zai bi. Misali sai in yanke ɗan guntu wanga da ya hihi tsawo haka, sai in komo nan in saurari wanga. Kun ga shi ba nashi ba ne ba, amma in na ga dama misali haka, kun gani tunda ba nashi ainihi ba ma na style kin ba ne ba, ba na wanga style kin ba ne ba, wanga afrobeat ne misali. Kun gani, kun ga shi ma cakulewa zai yi. Amma yanzu in na taɓa nan, ga nan scratch to tempo, kenan sai shi bi tempo, ga nan ya zaɓo ma kanshi tempo 100. Kun ga tempon mu 100 ne. Ga nan in zan karanta kamar sai mu zo nan, ni bakin nan nake so misali, kawai zan cire nan in cire nan, kawai sauran ba ma na buƙatun su. Sai mu zo nan kawai mu kakkasa misali. Misali ne nake ba da saboda a gurguje saboda ku gane. Gashi kenan yanzu ina iya kawai ga su nan in yi selection bon highlighting kuke cewa ko, Highlighting ake cewa a Najeriya ko Ghana. Mu kuma nan sélectionner muke cewa kenan, sai in sélectionner, kun gani gashi. Gashi. Kun ga kiɗi ya haɗu, a kiɗi ya haɗu gashi nan. Amma da yake na ji wanga ga yanan zai iya cakula min aiki, kawai ina yadda shi, waɗanda sun ishe ni. Yanzu me za a yi? Yanzu bari mu yi da cika kiɗan saboda da dai ban son yayi tsawo. Kenan raba shi zan yi biyu. Wajen hau da shi kenan zan raba muku shi biyu. Yanzu gashi tunda mun samu mun yi shinhiɗa kinmu, alhamdulillah. Kenan yanzu wannan shi zai zamanto a ɓangare kiɗa, yadda ake kiɗa ɓangare na farko kenan. Insha Allah za mu shiga yadda ake kiɗa ɓangare na biyu. Bari in ɗauko wannan in yi busan da mi ma zan yi. In shiga nan, ga nan inda aka sa lead synthesis kenan, sai mu taɓa mu. Dama a wani bidiyo in ba ku mance ba, na yi gwada muku inda bushe-bushe suke, kenan sai dai ku zaɓa. Ga sunan, duk wanda kuka taɓa za ku ji kawai yayi kukan da kuke so. Amma cikin wannan ni yawanci bai wuci busa biyu bane nake aiki da su. Da wannan gata nan ta farko, da wannan in muka zo a nan gata nan ta 55, gata in na taɓa ta za ku ji. To amma yanzu kuma ga na ɗauko busa kuma ba daidai abin ga transposer kinmu bane ba, ba daidai kiɗan mu bane ba, ya za a yi? Kamar yadda na ce muku dai, kullum za a transposing ya fito daga saman audio ya komo mana nan a saman MIDI, a lokacin za mu ga transposer. Kenan sai mu komo inda wanga chord mu yake, a taɓa shi, kenan wanga ja ya dawo nan. A lokacin za mu gane moins un, minus one kenan, minus one dama 12 biyu suke tahiya. Cikin 12 an ka yadda, me ake ce mishi, an ka yadda ɗaya, 11 za su saura ko? To in ana son a samu yanda za a busa, dama yanzu wannan a saman horhoru ne na yi shi bisa keyboard, saman horhoru na danna na yi wannan. Kenan ana son a yi busa ita kuma cikin sauƙi, kenan sa ita saman babbaƙu. Ya za a mai da transposer saman babbaƙu kuma ya ta bisa daidai ga busan? Sai a dibi wannan busan, sai a raba ta biyu, kamar a hidda shidda cikinta. Ko nawa ta bada, shidda kawai za a hidda daga ciki. Da kun rubuta kawai zai baku busan da kuke buƙata a babbaƙu. Misali, nan muna da 11, ko kuma a cikin 12 an cire ɗaya, kenan muna da 11. Cikin 11, bon, yanzu ba za ku gane ba, ina zuwa. Bari ku ga yanda za ku gane, bari mu sa 11. Wanga shi kuma ɗazu da yake na transposing kin shi ya hau, in maido shi normal kin shi. Kun ji babu wani bambanci. Wala yanda za ku gane ne. Kenan cikin 11 in muka hidda shidda, nawa za su saura? A tunanina biyar za su saura. Sai mu komo bisa busan mu, sai mu rubuta biyar nan. Kun ga babu wani dabo ko? Insha Allah, ina fatan kuna biye da mu sau da ƙafa a yanda ake kiɗa. Kenan yanzu gashi nan sai in mai busa. Ya ce menene ma ce? Oh mon bébé, oh mon bébé, kin shiga, kin shiga raina, kin shiga raina. Ga yana. Amma bari in canza ga busa, mu shigo cikin first sentence, mu ɗauki wannan. Oh mon bébé, tara, tara, tara. Ok. Oh mon bébé. Oh mon bébé. Ga nan in yi transposing, sai in yi haka. Sai mu jawo shi, mu zo da shi nan wurin.
Sai kuma mu sake ɗauko wata busa daban. Ita ma kan mu mance in ta buɗe, kamin ma mu ɗauke ta kawai muna iya mu ɗauki, tunda mun san dai yanzu busoshin mu a biyar biyar muke yin su a cikin transposer. Ba matsala, sai mu zo mu ɗauki wata busa misali. Ina za mu samu? Nan ma duk ma duk busoshi ne ga nan. In mun ga dama mu yi kofin waga kawai mu aza ta a nan wurin kamar haka. Kun ga babu wani wahala, gashi nan. Yannan kuma in mun ga dama mu ɗauko, bari mu ga cikin me ma ya kamata mu samu busa. Suna da yawa abubuwan da aka samu busa. Bari mu shiga cikin contact haka. Kada ya manta duka wanga abubuwan da kuke ga ina aiki da su, kamar yadda na ce muku ne, in mutum yana buƙatar na sayarwa duka ina sayan mishi. Amma contact gaskiya sai mutumin da nake iya muga juna da shi saboda nauyi gare shi kenan, ko kuma in akwai hanya ta ya turo hard disk da kuɗin shi, sai a tura mishi a hard disk sai a maimai da shi insha Allah. Saboda nauyi gare shi ya kai giga 20 da wani abu kayayyakin shi, shi ya saka. Kun gani ina da busoshi a nan kamar yadda na ce muku. Ah, na mance, ashe ban yi transposing ba. Transpose. Ga sunan da yawa ne kuna gani, da yawa ne, ba wai 'yan kaɗan ba ne ba. Kawai tahiya za ku yi haka. Ok. Insha Allah kenan sai a jira mu kenan a kiɗa yadda ake kiɗa kashi na uku in Allah ya yarda kenan za mu ƙwace, sai kuma mu ci gaba kenan da ku gane yadda abubuwa suke tafiya har dai kiɗa ya kammalu, su rolling da sauransu, duk yadda ake yin su insha Allah. Ku biyo mu kai tsaye.